ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 26 ga watan 12, watan Zulhajji. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1444. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau a gurguje, hakaza duniya wa nihayatul am. Wannan dai yadda ake gani tofa shine duniya da ƙarshen shekara. Wa tazkiru bi mautil uzama, da tunatarwa na mutuwar manya-manya. Imma masu girman ilimi, wa imma masu kuɗi, wa imma haka wanda Allah ya ba su baiwan daraja. Wancan ya sutale, wannan ya sutale, waccar ta gangara, wannan ya tafi. Wanda kuke zaune da shi ana cikin magana a ce ma ya wuce. To haka dai duniyar take. To a gurguje kafin a je da nisa, ya yi huɗu ba ta ɗauki ɗaya da ta biyu. Godiya ya tabbata ga Allah mahaliccin talukai, wanda ya sanya dare da rana khilfatan, wannan ya mamaye wannan, wancan ya mamaye wancan. Haka nan ake tafiya liman arada an yazakkara, ga wanda yake son tunanuwa, ya wa'astu, au arada shakura, ko yana son ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'imominsa. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, wanda Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, liyabluwakum, dan ya jarraba ku ya ga ayyukum ahsanu amala. Waye zai fi gyara aikinsa? Idan an yi mutuwa ba taruwa ake ba, ana kuka kan wanda ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu. Ikon Allah, jiya muna tare, bara ma muna tare, bana ma kullum muna tare. Wannan mutuwa bata daɗa ma komai ba. Illa yake mai kawo asto da shi. Wani aiki da ya gagare ka na aikin alheri, dalilin mutuwan wannan kawai sai ka kama aikata shi. Wani abu ne ya gagare ka ka bar shi, kayi, kayi ka tuba da gare shi ka kasa. Wani sai irin wata mutuwa, ka ce, "Haka ne," ka bar wannan abun take, kai ka amfana. Amma in ba haka ba, sauran kawai surutu ne. Mun wa'astu, mun wa'astu, da me kuka wa'astu? Me kuka rage na munanan ayyukanku? Waye je ya ba wani haƙuri akan ya cuce shi? Wane ne ya tashi ganin irin wannan mutuwan, wani abu ya tashi mai girma ya tashi ya gabatar da shi ba tare da kowa ya sani ba, ko da an sani ma wani abun kaddara ne a sani dole. Amma in dai ba ta ƙara muku komai a wannan abun biyu ba, ba ta rage muku komai a wancan abubuwan ba, wannan mutuwa ba ta daɗa muku komai ba illa daɗa gafala, illa cin naman mutane, illa surutu mara amfani. Ka gan shi jiya sai me? Shekaran jiya ma ka gan shi. Kun yi magana da shi sai me? Ai kun sha magana. Ba abin da ka fa'idanta. Amma fa'ida wane ya mutu challa mai iya. To wane ka yi haƙuri tsakanina da kai. Wane na cuce ka da yawa, ina roƙonka gafara. In kuma ka ji abun bai yi ma ba, zauna mu yi lissafi. Na ce maka kaza, na ce maka kaza, babu kaza, babu kaza ya rabu. Ina roƙonka gafarta min. Ce a'a, gaskiya ban iya bar maka wannan kuɗi. To shi kenan, na roƙonka ka bi ni bashi. Na yi alƙawari zan biya ka. A rubuta takarda, wane shi ne shaida. Ko na mutu wane na bi na kaza kafin a raba gado.
Masu gada na ku zo ku gani wani na bi na bashi. In ban samu biya ba, to kayana na ƙarshe a sayar a bashi su. In kuma na samu mai biya min, wannan wani abu ne ban sa rai da shi ba, in Allah ya kawo na so. In kuma Allah bai kawo ba, to zan sai da kayana, sauran kuma na je gaban Ubangiji da sauran wannan bashi. Ya fi ka ci gaba da ɓoyarsa. Wani yana gudun in ya ce na ci maka kuɗi kaza zai yi fushi, zai yi zage-zage, zai kai ƙara, zai kai. Ita tafi a duniya ai haka. Da kunyata ta lahira ƙwanda kunyata ta duniya. Da tozarta ta lahira ƙwanda tozarta ta duniya. La'alla Allah ya yuhdisu ba'da zalika amra. Kila a tausaya ma, kila ai mai, amma duk mutumin da ya je lahira kana bin sa wani abu, ba fa zai yafe ma a can ba. Ya yafewa da ka biya shi. Can ku babu dinari, babu azurfa, ba naira, ba dala. Ayyukanka na alkhairi ne za a ɗiba a bashi. Idan ayyukan alkhairinka sun ƙare, wanda ka cuta sun yawa, sai a dinga ɗiban zunubansu ana ɗora ma. A ta ƙarshe a tattara harkarka, sai dai a je gidan wanke zunubi. Imma ka tafi wuta har abada, wa imma ka tafi wuta iya zunubinka. Tunda babu inda ake wanke irin waɗannan zunubai sai dai jahannama. Za ka zauna a jahannama daidai irin waɗanda ka cuta. Ta zo ma da kyau kenan, baka dawwama ba. An kuma kana da zunubin dawwama, shi kenan ka tarkata da waɗannan aje can. Allah ta'ala ka taimake mu. To don haka na tabbatar ainihin wannan ahsanu don a gawa zai fi gyara aiki yi na Allah ta'ala gitto da mutuwa. Na tabbatar lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, kuma jakadan Allah ne. Daraba masalan lil mu'min, ya kawo mana misalin mumini, wal fajiri fil bala, ainihin fi duniya, wa nau'iyyatun nihaya, da ƙarshen yadda za su ƙare. Faƙala ya'ani alaihi salatu wassalam, mathalul mu'mini ka mathali khamati zar'i. Kwatankwacin mumini kaman lallausar ciyawa ce ta tsiro, mana ta shuka. Tana da laushi, tana da rami a ciki, in ta miƙe daga tsaye za ta kwanta har ƙasa, sai ta miƙe. In iska ta tsaya, za ta kwanta ta dama har ƙasa, sai ta miƙe in iskar ta tsaya. Za ta kwanta hagu har ƙasa, kai za ta kwanta baya har ƙasa, iska ta ta juya ta, amma a ƙarshe zai koma ya tsaya. Wannan mumini kenan. Kwatankwacin wacce masifa ba ta tumɓuke shi, ba ta canza masa ra'ayi, ba ta firgita shi, ba ta tsorata shi. Yadda ka san shi da imanin nan yana nan a kai, kamar yadda ciyawan nan ba ta karyewa don tana da laushi, haka Allah mata irin wannan halittar. A yi iska tana ɗazge itatuwa, tana tashi da kwano, amma ka je gona ka tada gona kana zaune lafiya lau. Haka misalin mumini yake. Ya fi uwarakuhu, ganyensa kan kada shi wancan ciyawan kenan. Min haithu ata harrihu, duk ta inda iska ta bullo mata takfi'uha, saboda ta riga ta tsaya ko ta ina ana lankwasa ta. Fa idza sakanat, in ainihin iskar nan ta tsaya a ita dalat. Wannan shine misalin mumini. Don wata fitina, don wani jarrabawa, don wani kaɗawa, don wani firgitawa, don wata takawa. Sai ga an sassare kara kila a kanta mata kwanta ta ana kwashe karan ya ta miƙe. Har danne ta an yi. A danne ta danne, ranar da Allah ya kawo tohuwanta sai ga an ɗauke karan, ana kwashe karan sai ta miƙe. Amma banda mai gautsi. Wa kadhalika almu'minu fi yakfa'u bil bala, haka mumini kan kaɗu a bala'i amma bai canzawa. Wa mathalul kafiri, kwatankwacin kafiri a bala'i, ka mathalil urzati samma, kamar a ce maka shinkafa wacce take ba ta da kororo a ciki. Karan ne kawai, da zarar iska ta yi haka da ita sai kaga tana raɗaɗa. Ko misalin masara, kaga masara an ta yi gaba manya-manya, iska ta taho, Sai dai kaga kawai tana raɗa raɗa, ko a ce a zuba mata shanu. Da kanka za ka ce mai shanun ya tsaya. Ya shiga kawai duk inda ka je ɗas za ka tada kara ne a kwance. Kas za ka tada kara ne a kwance. Za ka ga ainihin ta tafi abin da za ka karare ne ga suna a kwance, ka ce kai malam ya isa ka. A yi lissafin abin da kai tafi. Haka munafuki yake, haka kafiri yake. Bala'i kankani na karya shi, in yi karye ko baya tashi tun da gaba ce. Kamathalil urzati samma mu'tadilatan, tana tsaye hatta ya qasimaha Allah ta'ala in sha'a. Ha Allah ya ɗazge ta ya kawo mai karya ta in ya ga dama. Hadisi muttafaqun alaihi, ka bi hadisin Bukhari da Muslim zaka samu bayanai nunkin abin da kenan. Allah ta'ala muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a bisa bawanka manzonka annabinmu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya da waɗanda suka biyo su da kyautatawa zuwa ranar alkiyama. Ya Allah ka amince musu amincewa. Bayan haka jama'a a gurguje, ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum, ku kiyaye Ubangijinku, ku tsaya ku yi abin da ya ce, ku bar abin da ya hana, tare da kuna taraddadin wani wuni da zai zo a wani la yajzi walidun an waladihi. Mahaifi bai tarewa ɗansa kamar yadda ɗan ma bai tarewa mahaifinsa komai. Yau mai firrul mar'u ne min akhihi. Inna wa'adallahi haqqun. Wannan magana annan alƙawari na Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algharur. Kada wani mai ruɗi ya raba ku da aqida, ya raba ku da Allah, ya raba ku da addinin musulunci. Bayin Allah, wa nahnu fi hadhihi ad-dari mubtalu. Mu ‘yan adam muna cikin jarrabawa a wannan gidan, jarrabawa bayan jarrabawa. Nadhunnu biha al-iqama wa nahnu musafirun. Muna ɗaukan ta wurin zama, amma gaskiya tafi muke. Ba wurin zama ne ba. An gina gida, an sa dutse, an sa rodi, an sa AC, an sa fanka. Amma wallahi tafiya za a yi. Can inda ake ba a san zuwan nan canza. Wa nukhayyalu lana, muna wa yukhayyalu lana, muna suranta lamurra na surantuwa gare mu wani lokaci tulul baqa. Hatta ka ce ainihin Allah ya daɗa tsawon rai. Ran kai daɗe. Duk da ka ce ya ragu ka ce ya ƙaru duk ɗaya ne, in kwana ya ƙara tafiya za a yi. Wa nahnu an qaribin murtahilun. Masu tafiya ne dab da dab, kusa kusan nan masu tafiya ne. Kullum wa'azi na wucewa muna ganin sa muna ganin sa, wata zaga ya auku na kusa da ku ya fi zama wa'azi. Duk wanda ya mutu a masallacin nan kwanan nan, mutane fa suka rabu da shi da yamma suna ce masa sai an jima, sai an ji, sai ka taho, sai ka taho. Yadda wancan ya tafi gida shi kuma aka ka ɗauko jikinsa zuwa asibiti, ashe ya ma mutu. Gawar aka ɗauko aka je asibiti, ya ma tafi. Ya yi inda na fito ɗin nan ba zan koma ba. Ko na ga irin wanda irin ture-turen da ake wani ɗauko mai ce malam ga wani nan ya yi huɗubar mutuwa ya gama ya mutu a wurin. Ina cikin huɗuba ya zo ƙarshe ta mutuwan kawai sai yi baya, sai ya zauna sai ya shimfiɗe. To da yake masallatansu akwai discipline, ba hayaniya, mutum biyu suka zo suka ɗauke shi. Muku yanzu kelan wani abu ya auku a haka sai ka ga rabin masallacin nan sun fita. Sha'a ba wani abu kawai ya gama huɗuba wani ya wuce ya sallah. Shi kuma a tarkata a je a ajiye a gama sallah a sake tabbatarwa ran ya tafi ya tafi, ce to ko tsaya a yi masa sallah. Ba za a yi abu ɗan ƙanƙani ya aku a fitari gaba ɗaya. Ya kamata ana da nutsuwa tunda akwai waɗanda suka cancanta an san su wanda za su iya ɗauka da zara aka samu mutum biyu to na uku me zai kallo.
Wankin gawa an kawo wankin gawa sai ga kowa ya tsaya tsaya a wurin, to me za ka gani? Idan ka kai lokacin za a ce kana ma lungo kana zaune ce wane a ce na wane a ce na ku je ku yi aminin ku wanka. Ba mai tashi. Ku je ku yi wa ɗan uwan ku wanka. Ko kuma ƴan uwa sun taru sun ce wane da wane ku je ku yi masa wanka, na me kuwa zai zo. Sai dai in ba su da ƙarfin ɗebo ruwa a ce to a kawo mana ruwa, ce an riga an kai. A ba mu kaza duk suna wurin wankan an aji. Me ake na babu ina lufa ce ita ma tana nan an aji. Duk abin da za su tambaya gwargwado akwai turare shi ma an zo an aji. Ku shiga ku yi wa ɗan uwan ku wanka. Shikenan. Lokaci yayi da za mu samu tsari, mu samu nutsuwa, abubuwan su zo a ga alaman nutsuwa, alaman ana zuwa makaranta. Alaman akwai tarbiyya. Wani eh kaza ba wani ce ha ina shikenan kawai. Ita shi je kai ma za ka fi yin abun a nitsi. Ka tabbatar da an karrama ka, karrama ka kai. In menene aka yi kasa ittifaqi ne haka aka taro aka ce kaza. A taƙaice dai muna ɗauka wurin zama ne, amma wuri ne na tafiya. Da kusa kusa za a tafi. To dahimun al-khutub a kullum rigingimu da bala'o'i kan lulluɓe mu. Wata tawala alaina nuzur wa'azi iri iri na wuce mu. Wa tudrikuna al-aqdar qaddara na ritsawa da mu. Wala mafarra min al-maut wan nihaya. Babu wurin gudu daga mutuwa da ƙarshe. Walau kuntum fi burujin mushayyada. Wal muta'ammalu fi ahwali dunya. Abu wal muta'ammilu mai lura a wannan halin na duniya wa ahluha da 'yan duniya yau ka kalla ciki da waje kusa da nesa, la yakadu yara yumnatan illa wa yabsuru mihna. Bai duba dama ta cikin kwakwalwansa sai ya ga suna cikin jarrabawa, suna cikin ibtila'i. Fa idza atafa an yasarihi, in ya kallo hagunsa nesa kusa, abasara hasara, asara zai gani. Wannan sun yi asarar kaza, wannan sun yi asarar kaza. Walau fattashta al'alama kullahu, da za ka bi duniya duka, lam tara fihim illa mubtala. Kusan mu'uzami wanda suke zaune a nan kowa da abin da ke damun shi. Eh, wannan abu ƙarfin hali ne yana zaune nan, yana wurin bautan da dai yanzu duk ma bala'in da ke damun ka yau ranar bautan Allah ne, zaka je wajen bautan Allah. Saboda haka nan in ka bar bautan Allah nan bai yaya maka masifa. Kila kwandama ka zo wajen bautan Allah ka samu sauƙi, in ma baka samu sauƙi ba ka sauke farillar da take kanka, kana sa ran kila Allah yi ma gafara in an karɓa. To ashe kenan ku babu wani dalili da zaka bar zuwa wurin bautan Allah. Amma imma ya futu mahabubun, wa imma dai kaga wani abun da yake so ya kubce masa, aw husulu makarau, ko abun da ake gudu ya riga ya sauka. Wa fi kulli wadin banu sa'ad, ko ina dai kamar masu karin magana kan ce ko na wuri akwai mai rabo akwai mara rabo kama kila. Ad-dunya ahlamu nau, ita wannan duniya tamkar mafarki ce. Wa zillun za'ilun, inuwa ne mai janyewa. In adhakat qalilan abakat kathira. In ta dariyantar da yawa to ta kokantar da yawa. Irin juma'an da muka yi rana ita yau, dan ita ne ko ga masu ɗaurin aure ga dattijan cikinmu ya cika. Ya cika tun safe aka ce a bari a gama sallah, ‘ya'yansa, ‘yan uwansa, masoyansa sai masa du'a'in bankwana. Haka ce to Allah ga yaushe za a binne dan uwanmu ku zoran juma'a rana lokaci kaza. Su kuma can an yi ittifaki da su za a ɗaura musu aure. Masu karɓa sun zo suna zaune cikin murna. Masu bayarwa suna cikin murna. Wasu kuma na ciki na kuka. Daga yau baba ba za a ƙara ganinsa ba.
Sai dai fatan wannan jama'a, ya Allah ka karɓi, ka kalli wannan jama'a, Allah ka gafarta masa. Sai dai haka ake ta cewa. Haka gama ce to yau ga bakin ciki a haɗe guda biyu. Ga kuka ga murna. Wannan ‘ya'yanmu ne, wannan babanmu ne. Aka gama sallah aka ce to baba sai kuma mun zo. Allah yi maka kaza ya gafarta maka. Suka ɗunguma suka tafi makabarta. Wannan suka zo suka zauna aka ɗaura aure. To malam ina dariya a nan? Ba ku ce komai ba. Babu dariya. Sai dai kawai ai wannan shine duniya kawai. Haka za a yi ta tafiya. To don haka dukkan abubuwa yi isa auren kansa da janaza duk ibada ce. Muna kai ta inda muke sa ran Allah zai ba mu wani abu, zai mana gafara, zai sauƙin biya mana buƙata. Za mu ɗauko mu zo masallaci. In an yi gawa mu zo masallaci. In an wani abu ya ta a zo masallaci. Allah ya sa albarka a ciki. Albarkar da ake samu a ɗakin Allah muna neman ta. Saboda kana haka nan in ta ba da dariya ta kokantar da yawa. Wa in sarrat yawman, in ta faranta wuri na wuni, sa'ad dahara. Wa in matta'at qalilan, in ta daɗaɗa kaɗan a baya mana'at kathiran, ta hana da yawa. Wa ma mala'a daran khairatan illa mala'atha ibra. Alheri bai taɓa cika gida ba, wata rana sai ka samu kuka da abin wasuwa a ciki. Wala sarrathu, bata taɓa faranta wa gida rai ba biyawmin surur illa khaba'at lahu biyawmin shurur. Ya ta ɓoye masa wata rana hatsarori za a tarar. Wannan ya samu aiki, wancan an sallamo shi. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa li kulli farhatin tariha. Duk farin ciki na haɗu da baƙin ciki. Wa ma muli'a baitun farahan illa muli'a tarhan. Qala Hindu bunu bintu an-Nu'man, wata baiwa Allah ana ce mata Hindu yar Nu'man, tace laqad ra'aytuna, mace ne ta yi tadabburi tun da matan Allah ya ba su tunani suka tsaya suka yi wani tunanin sai ya tsinka ka. Tace laqad ra'aytuna, na mun samu kanmu, wa nahnu min a'azzin nasi, muna daga cikin mafi girman mutane, wa ashadduhum mulkan, mun fi su tsananin mulki. Thumma lam tagbi shamsu, rana bata faɗi ba ma'anawiyya, hatta ra'aytuna wa nahnu aqallun nas, sai ta na samu ka samu kanmu mafi talaucin mutane. Wa innahu haqqun, wajibi ne alallahi, Allah ya wajabta wa kansa, Allah yamli adaran khairan illa mala'aha ibra. Ba zai taɓa cika gida da wadata ba sai ya cika shi da baƙin ciki. Wasa'alaha rajulun, wani bawa daga bayin Allah yake tambayanta, an tuhaddithahu an amriha, wai meye lamarin rayuwanta? Tace masa asbahana za sabahi, mun waye gari muna da subahi, muna da lokaci, wa ma fil arabi ahadun illa yarjuna, ba wani a larabawa face yana fatan kai mu. Thumma amsayna, yau mun waye gari, wa ma fil arabi ahadun, babu wani a larabawa illa rahimana, illa yarhamuna, face yana tausayin mu, yana neman Allah jin ƙayin mu. Ibn al-Qayyim ya yabo wannan magana cikin Zadul Ma'ad. Tilkum ma'sharul muslimin, wannan irin wannan rayuwa ‘yan uwa musulmai tabi'atud duniya. Ita wannan duniya ba a dakata ita, gaddara, makara, tana da makirci, tana da yaudara. Mun sha buga misali, za ka ga an zaɓi wani shugaban jiha bai hau kujerar ba ya mutu. Ana shirye-shiryen za a rantsar da shi. Sai ya sami hankali hankali. An ba wani mukami kafin a kai ranar da za a miƙa masa mukamin sai dai labarin wanda ya ba shi mukami je janaza. La yu'manu janibuha, ba a amincewa da ita. A kullum ka zama cikin addini. Wallahi kai ba komai ne ba. Wala yankhadi'ul uqala'u, masu hankali ba su ruɗuwa bi gururiha wa amaniyya.
Khataba al-imam al-auza'i, wata rana Imam al-auza'i yayi wata huɗuba. Allah ta'ala ya ji kanshi. Wa wa'adha an-nasa, yi wa mutane wa'azi. Cikin wa'azinsa ya ce wa jama'a, taqawwaw bi hadhihi ni'am. Ku nemi ƙarfi, ku yi amfani da wannan ni'iman da Allah ya baku, allati asbahtum fiha ala harabin min narillahi al-muqida. Gudu daga wutar Allah mai ci wanda take ƙonawa har zuci. Allah ya ba mu abun da ya ba mu. Wani Allah ya ba shi dukiya, wani Allah ya ba shi basira, wani Allah ya ba shi iko, wani Allah ya ba shi baki. Kai kowa da irin baiwar da Allah ya masa, yi amfani da wannan baiwan ka samu tsira, gudu ka gudu ka tsira daga azabar Allah. Fa innakum fi dar, ku kuna cikin wani wuri, as-sawa'u fiha qalil, zama cikin ta ɗan kaɗan ne, ɗan ƙanƙani ne. Wa antum murtahiluna, za ku tashi daga wannan duniya. Wa khala'ifun ba'dal qurun, ku iya sani kun kofi wasu mutane ne bayan sun mutu. Alladhina istaqalu min ad-dunya zaharataha, wanda suka zauna a wannan duniya suka yi amfani da arzikinta tun arzikin na arziki. Kanu atala minkum amaran, an rayar da su rayuwar da ta fita ku. Wa ajadda jasama, sun bi ku ƙarfin jikuna, tunda mutane kitika kitika. Wa a'azamu atharan, sun fi ku ayyuka. Fajaddadul jibala, suka gyara duwatsu suna kwana a ciki, wajabu sufura, suka dinga ɓamɓaran dutse suna gina gidaje. Wannan duniya an ci gaba da sama da yau, sai ta rushe ta koma ƙasa aka sake irinta. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Malaman tarihi na zuwa, ka je ka dubi tsohon gini, irin gina gidajen nan da aka rusa, wanda bala'in Allah ya rusa. In ka je ka kalli sauran ɓarɓashin ginin, za ka gano gini ne nau'in da suka ci gaba. Duk dutsen da ka ɗauka ka sa masa sakwaya, abun nan na awon birkila zai ɗauka. In ka sa wannan katako mai ruwa, za ga ya tsaya maka ɗerere yadda kake nema. In ka sa igiya daga kwana zuwa kwana, za ka ga ya ɗauka. Ba gini ne aka shi haka shata ɗaɗɗora haka a kwana ciki ba, gini ne na waɗanda suka ci gaba a da Allah ya rusa su aka sake tashi. Ba wani sabon abu a wannan duniya illa jaddada abun da ake da shi ne. Mu'ayyadina bi batashi shadidin, an taimake su da azaba kamo mai tsanani don suna da ƙarfi. Wa ajsamin, da jikkuna kal imadi, kaman ginshiƙai. Fama labithatil ayyam, yau da gobe, yau da gobe, ba abun da ta bari. An tawat muddatahum, ta ɗaya ta yaye su gaba ɗaya. Idan kana faɗin labarin su ma sai a dinga mamakin ka. Wa afat atharuhum, ta baje tarihin su. Wa akhawat manazilahum, ta baje gidajensu. Wa ansad dhikrahum, ta mantar da mutane ambatonsu. Fama tuhissu minhum min ahadin, ba ka sanin motsin ɗaya daga cikinsu a duniya. Wala tasma'u lahum rikza, ba ka jin wani sautin su. Kanu bilahawil amali aminina, aminci suke banda wasanni, kaɗe-kaɗe, shaye-shaye, har ƙallasa suke yi. Wali miqati yawmin gafilina, alƙawarin alƙiyama sun manta abinsu. Ila an qala wa asbahatum antum fi ajalin manqus. Kun wayi gari dan ajalin ku ragagge. Ma'aiki na cewa shekarun yanzu 70 ne, 60 ko 70. Amma ka dubi Annabi Adamu, wa'azinsa, Nuhu kai, wa'azinsa shekara 50,000, shekara 950 yayi na wa'azi. Kasan yana da shekaru kafin. Kuma bayan an halaka mutanen ya daɗa shekaru kaza. Yau kuwa 60 ne ko 70. Daga nan kai dai kana tafiya ne kawai. Mutuwa ko yanzu ko anjima. Wa duniya maqbuda, duniya an kwashe komai. Arzikin nan yayi kaɗan.
Utubatu bin Zakawana yana cewa, ya ce malam, duniya ta ƙare a zamanin sa ma. Yace mun zauna mun ga talauci, mun ga samu. Ta kai lokaci a yanzu ga ɗaki na can ko makulli babu, ba ma marfi, zinari ne ciki a ciki. Kuma ina cewa duniya ta ƙare. Da nunkin haka ne, ba mai ɗiba. In kana buƙata cikin ƴan uwa ga ta can dukiyar, je ka ɗiba. Ko marfi babu. Don haka dukiyar kanta ta ƙare, ƙaƙule ƙaƙule ake. Ba gani sai an shiga ƙarƙashin ƙasa ake fasa dutse a ƙaƙulo nan a ƙaƙulo nan, abun ya ƙare. Da haka ake ɗiban zinari a doron duniya ɗirka ɗirka, gunguma gunguma aka kai mirgino su. Saboda kanan ta ƙare fi zamanin kada walla afuhu, zamani wanda ya riga ya juya. Wa zahaba rakha'uhu, arzikin ciki ya tafi. Wani na ba da labarin a ta gidan tarihin, ina ga abin nan ne aka same shi a Sham, mu ce Siriya. An samu wata alkama, ina ga ta kai shekara 300, ta kai girman dibino. Ƙatuwa ce, kamar girman dibino take, manya-manya. An rubuta a jikin da wannan shine lokacin da arziki ke da albarka, ake samun alkaman zamanin albarka kenan. Yau ga alkaman. Kila a wancan lokaci baka fi kasa ɗaya a baki ba, amma yanzu sai kasa guda 10 a baki. Dai aka tuƙa ta aka haɗa ta da abin da aka haɗa, kai kusan 20 za ka sa a baki. Ƙwara 20 mai ƙirgawa mamakin sa ake, ya ma za ka yi ka ƙirga, illa ya kaci ka ɗiba kawai ka afa. To a wancan lokacin manya-manya ne, haka halittun ma suke manya-manya, ba su gushe ba, suna raguwa, suna raguwa, suna raguwa, har aka koma haka kuci-kuci. Eh? Eh? Kaddara Allah ka Allah shirya duniya yadda ake rage alama za a ƙare. Ba ga Annabi Adamu ba, tsawonsa zira'i 60. Zira'i kamu 60. Ka duba lokacin da muka je, ba da kai muka je gona ba, muka auna zira'i 60 aka sa ɗaya ya tsaya nan tsaya ya can. Je wannan shine tsawon Adamu da ina kwanci. Sai ka zan ko ba dama shiga mana masallacin Kinkinau. Ɗan abun zai zo sai dai a ce zauna a filin motocin can ai masa rumfa can. Ta ina zai shiga nan? Haka mutane suke raguwa, suke raguwa, suke raguwa. Haka duniya take zama har ta kai inda za ta kai. Ba albarka yanzu. Dukkan laifuka kuma ƙarshen zamani haka nan komai raguwa yake. Wannan nuna ma duniyar da mai ita. Da an hana raguwan. Duniyar da mai ita haka ga dama. Mai cewa ba Allah ya kamata ya duba. Falam ya baka minhu illa hummata sharri. Ba abun da ya rage sai sharrori, sai ragowan arziki gurɓatacce, wa arsalil fitani da lodi lodin fitintinu, wa razalatul khalafi da kaskantattun mutane marasa mutunci, marasa amana, marasa gaskiya, marasa abubuwa. Idza kana hadha ma yuhaddithu bihi al-Auza'i, in wannan magana na Auza'i radiyallahu anhu, ainihin ahla zamanihi, ina magana da 'yan zamanin sa, wahum fil qarni Thani hijri, suna fa hijira na biyu, shekara ta 200 ne yake faɗin wannan magana. Yana duniya ta lalace, an koma wani matsayi. To a yau da muke ƙarni 15 me zai ce? Yau muna 1400 da ɗoriya, ƙarni 15 da kenan. Waƙad talatamat, me yake so sai me yayi tsammanin ka sai hadisu au yuhaddithu a gairahu anin nasi fil qarni al khamis ashara. Wa qad talatamat amwajul fitani, fitintinu ga sunan lodi lodi, wan tasharatil balaya, masifu sun watsu har cikin gidaje. Waraja sauqul gafala, garabkana da shagala, wa usiban nasu bizulli, ga al'ummar musulunci ta kaskanta ta koma tana biyan arnan duniya. Wa tashat ashamud duniya, rabon duniya ya taɓe, wa khaffa mizanul akhirah, darajar lahira an maida ta koma baya. Al'amarin sai da ce la haula wala quwwata illa billah.
A taƙaice abin da ake nufi a nan, lalle fa ba haka ake zaune ba, dole a tashi a gyara abubuwan da ake ciki. In yau baka tafi ba, kila gobe. Kuma ba makawa inda ake ta tafiyan nan kowa can zai tafi, kuma la budda mutum ya samu guzurin da zai tafi da shi. Idan bai tafi da guzuri ba, ya gama taɓewa. Shine amfanin faɗakarwa. Allah ta'ala ka taimake mu. Alhamdulillahi sahibil fadli wal ihsan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. كل من في السماوات والأرض خاضع لجبروته وسلطانه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، كان أجود الناس بالخير. اللهم صل وسلم عليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلم والمسلمة، وإذا عرفت طبيعة الدنيا وتقلبها فلا تعتقد أن البلاء إذا نزل بك إهانة والمصاب جريمة، بل قد يكون هذا وذاك كرامة ونعمة، وأنت ممتحن بالصبر أو الجزع. يقول ابن تيمية رحمه الله: فمن ابتلاه الله بالمر بالبأساء والضراء وقدر عليه رزقه فليس ذلك إهانة الله، بل هو ابتلاء وامتحان، فإن أطاع الله في ذلك قد كان سعيدا، وإن عصى في ذلك كان شقيا، كما كان ذلك سببا لسعادة الأنبياء وشقاوة الكفار والفجار. وتأمل قوله: كذلك مصيبة تقبل بها على الله خير لك من نعمة تنسيك ذكر الله. ويقول ابن المعتز رحمه الله: الحوادث ممدة مكسبة لحظوظ جزيلة، منها ثواب مدخر وتطهير من ذنبك وتنبيه من غفلة وتعريف بقدر النعمة وعون على مقارئ الدهر. قال الشاعر: قد ينعم الله بالبلوى وإن عظمت، ويبتلي الله بعض القوم بالنعم. يا عبد الله، لا يتعاظم فرحك لنعمة نزلت بك، فقد يكون فيها ما ينغص عليك عيشك فيما بعد. ولا تهزن لبلية ابتلاك الله بها، فقد تكون من أسباب سعادتك. ولا تغتر أو تحسد صاحب نعمة أنت تراها كذلك، وقد تكون عنده بخلاف نظرتك. ومن عيون الحكم: رب محسود على رخاء هو شقاؤه، ومرحوم من سقم هو شفاؤه، ومغبوط بنعمة هو بلاؤه. قال الشاعر: تجري الأمور على حكم القضاء، وفي طي الحوادث محبوب ومكروه، وربما سرني ما كنت أحذره، وربما ساءني ما بت أرجوه. يا ابن الإسلام، هل تظن بربك حين يبتليك الظلم وبعدله قام السماوات والأرض؟ وهل يرد بخاطرك حين يقدر عليك رزقك بخلا وهو الجواد الكريم؟ اسمع ما قاله العارفون في حكم البلايا. قال ابن القيم رحمه الله: من تمام رحمة أرحم الراحمين تسليط أنواع البلاء على العبد، فإنه أعلم بمصلحته، فابتلاؤه له وامتحانه ومنعه من كثير من أغراضه وشهوته من رحمته به. ولكن العبد لجهله وظلمه يتهم ربه بابتلائه، ولا يعلم إحسانه إليه بابتلائه وامتحانه. فهذا من تمام رحمة ربه لا من بخله عليه. كيف؟ وهو الجواد الماجد الذي له الجود كله، وجود جميع الخلائق في جنب جوده أقل من ذرة في جبال الدنيا ورمالها. ومن رحمته سبحانه بعباده أن نقص عليهم الدنيا لئلا يسكنوا إليها ولا يطمئنوا إليها ويرغبوا في النعيم المقيم في داره وجواره. فساقهم إلى ذلك بسياط الابتلاء والامتحان، فمنعهم ليعطيهم، وابتلاهم ليعافيهم، وأماتهم ليحييهم. A taƙaice wannan cikaton abin da ya gabata ne bayan godewa Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙon Allah ya daɗa wa manzon Allah daraja da wanda yi koyi da abin da manzon Allah ke koyarwa. Ya musulmi da musulma da ke wannan masallaci. Wa idza arafta tabi'atad dunya, idan ka san halayyan wannan gidan na duniya, wa taqallubaha, da jujjuyawanta, fala ta'taqidu, kada ka kudure ka ɗauka annal bala'a idza nazala bika ihana. Idan bala'i ya saukan maka wulaƙanta ka akai, ba wulaƙanta ka akai ba. Wal musabu wal musaba jarima, abin da aka same ka aka ɗoro maka da shi cutar ka akai. Bal kada yakunu hadha wa dhaka karamatan wa ni'ma. Ya iya zama wannan da wancan ɗin dalili ne na rabauta. Laifi kai wa Allah, Allah ya ɗoro maka wannan jarrabawan don ya yafe maka waɗannan zunubai daga duniya. Saboda kana in ka ga an ɗoro maka wani abu, maza rungumi kaddara, koma ga Allah, sai ya zame maka ni'ima. Wa anta mumtahanun, kai abun jarrabawa ne, bis sabri aw al jazai, ko dai kai haƙuri ko kai daki. Ibnu Taymiyyah rahimahullahu yana cewa famanibtalahu Allah bil murri, wanda Allah ta'ala ya jarabce shi da ɗaci, ma'ana da wuya, bil basa, matsatsi Allah ya ɗoro masa ko cutuwa, wa qadara alaihi rizqa, ya takura masa arzikinsa. Kila sai a kwana kaza ba a ɗora girki ba. Kada ka tafi kana zagin wannan zamanin. Zamanin nan kaza kaza, a'a, Allah ne zamani. Sakamako ne daga ayyukanmu. Kilo ni ce ko ce ba a taɓa shiga wannan matsayi ba, a ce maka yau masara 40,000 da ɗoriya. An shiga inda kai ba komai ne ba, sai a rungumi ƙaddara muna addini. Ya ewa alheri Allah yake nufi da mu da wannan. Mun saɓawa Allah ne, matse mu kai mu koma ga Allah. Masaran da aka waye gari ba a ci. Har yara su tafi suna gada ce shi ba shi cin tuwo sai rice. Ta baki wanda tije ce har yanzu ma ba za ka ci tuwo ba sai rice. Duniya ce an saba wa Allah. Arzikin da ke ya ɓalɓalce a rasa inda ya yi. Albashin da ake biya, in ka sayo, in ka karɓi albashin, kana tuna a cikin bukatun gida me za ka sayo. Me ya zama dole a sayo shi, sauran abun da ba dole ba a bashi. Ibtila'i ne, kaga wannan kudura takura arzikin ne lokaci guda abu ya ƙunshe, ya dunkule, ya murɗe, ya juye. Na san masu gida suna jin wannan magana, ba ta yara ake ba. Ko da yake abun ai haso ma zai shafe su, idan dai aka doki mai gida za ka ga canji a cikin gidan.
Ya akai kullun kaza kullun kaza, ce kaɗan bincika ka ji. Za ka gano akwai abin da ya auku a duniya. To wannan jarrabawa ce ta zo dai ɓangare, in ma ta ciwon jiki, wa in ma ta matsatsi, wa in ma ta talauci, za a ce masa aka takura arziki. Bal huwa ibtila'un wa imtihan, jarrabawa muke ciki. Fa in ata Allah, idan ya bi Allah, in mu ne fa ce idan muka koma ga Allah, komawa ga Allah ba masallaci za mu zo mu tare ba, mu yi ta tasbihi, mu yi ta sallah, mu yi ta karatun Qur'ani. A gyara mu'amalar mu za mu yi addinu al-mu'amala. Babu addini ga duk mutanen da ba su da mu'amala. Yau kana da kuɗi ka rasa wa za ka ɗauko ka ba wa ya riƙe maka kuɗin. Idan ka ba wa mutum rance tamkar ka ba shi kyauta. Idan mu'amala ya haɗo ka da na kusan kusancinka, tsautsayin za a ji kunya. To kun ga sai mun gyara wa'annan kafin mu shiga daga nan wannan matsatsi da muka shiga ciki, ƙarshen ta fara so min taɓe ne. Ai ko tun bara muna cewa matsatsi so min taɓe ne. Ana ganta ina matsatsin zai bullo. Ai dai duk tsiya da ya an ƙare. To gashi yau. Koma a wani lungo mutum yake, to sai dai Allahumma illa in ya taro ta inda hanya ba ta halal ba, ya jibga ya jibga ba sa da ke ciki ba. Amma in dai kuɗinsa na halal ne, albashinsa ya tara, kasuwa ya kasa ya tara, ya je ƙauye, ya je birni, ya je can Dubai ɗin, ya je menene, kuɗinsa yake harƙalla da su, to yana cikin wani hali yau. Duk wanda ke ce maka shi bai ma san me yake ciki ba, yanzu zamanin samunsa ne ya iya wa dai irin wacce hanya ce. Saboda haka nan wannan abu ibtila mun ba Allah. Ba abinda kuma zai warware mana wannan abu sai mun koma ga Allah. Mun daina ƙarya wa juna. Mun lizinci gaskiya. Mun daina cin amana. Mun dinga cika alƙawali. Muka koma gaskiya. To wannan da abu da ya kama da su, tun da wannan wani wadi ne mai faɗi, sai a matsayin malamai za a je mai ake buƙata. Amma dai wannan kashin bayani a ciki. Fa in ata Allah, in wannan masifan ta sa aka koma bin Allah, fi zalika kana sa'idan. Mun zamo su'ada'u. Wa in asahu, in ku mutun ya saba wa Allah, a haka aka ce to a koma wurin bokayi. A ɗauki mataki, wane ne wannan dalilin mu kawar da shi, mu kashe ko mu ture, sake kwanto wani masifan za a yi. Amma in muka koma ga Allah, Allah kawo sababin kwanciyar wannan bala'i, to shine bala'i zai mutu. Amma ce wane ne, to mu kawar da shi. Wane ne, ku bar shi, Allah ya kai mu shekara kaza sai mu kawar da shi, ƙarshen ta ku ƙaro ninki. Wanda ya fi wancan kuma matsalar. Lamari guda ɗaya, gaba ɗaya kowa ya koma ga Allah. Tsofaffi, yara, matasa, mata da maza, wannan duniya ba wajen zama ne ba. Kamar yadda aka faɗi a baya, zillu ne za'ilu. In ku ba haka ba za mu yi biyu babu. Ita duniyar ba mu samu ba, kuma lahira babu. Saboda haka nan kama kana zalika sababan, zai wannan zai zama dalili, kama kana zalika sababan li sa'adatil anbiya. Ai kaga annabi Adam, shedan ya ruɗe shi ya saba. Ya ci ice da aka hana shi ci. Aka kira shi, ya muka yi da kai, ya gudu. An ce sai dai kuka shekara 300 ina kuka. Wasu malaman sun ce sai dai kuka shekara 1000 ina kuka. Daga nan aka saukan masa da jirgin, aka turo jirgin agaji. Ya kawo masa taimako, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan ya kasance dalilin maido masa da martabarsa da girmansa, aka ƙara masa mukami, a baka ce amma fa yanzu da ya tafi duniya. In kun kyauta da kai da zuriyar ku, ku dawo, idan ba ku kyauta ba kuma a yi ƙasa. Kai amma kai khasa ba a fidda kai ciki ba sai don a daɗa gyara ta. Saboda haka nan wannan ya zama dalilin annabawa da dama. Ga annabi Yunus, an ya shiga matsala, iyakan matsala, ya ga azaba iya azaba.
Amma da Allah ya kawo masa ambaton Allah, dama can yana bin Allah, ai sai da aka dawo masa da mukaminsa, aka ninka masa. Ga Annabi Ayyuba, kai in ka ci gaba da kiran annabawa daban-daban wanda kai ma ka san abin da ya faru da su da abin da ya same su. Wannan idan aka shiga bala'i, Allah ya jefa mutane a jarrabawa. Ba tafiya za a yi ba a manta Allah, koma ga Allah za a yi. Shi ko komawa ga Allah nan mun san abin da muka bari. Ba da baki za mu koma ga Allah ba. Dole mu koma ga Allah a aikace. Wa shaqawa tul kuffari, kuma wannan ibtila'i shine dalilin rashin rabon kafirai. Ya suka daɗa faɗawa ciki. Bayan suna cikin bala'i aka ce ga doka, suka ce ba su bin doka. Ya san akwai annan da suka cewa annabi gaba da gaba, Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi adhabi. Allah, in dai karantarwa annabi Muhammadu shine aljanna, shine daga gare ka ne, to gaskiya mu dai ba za mu bi annabi Muhammadu, sai dai kai mana abun da kake iyawa na azaba. Baki da baki sun ga Allah kai nan cikin Alqur'ani. To ai kaga sun ga rashi kuwa, sun ga sakamakon hakan. Saboda haka nan wa ta'ammal qawlahu, ga wata maganan Ibn Taymiyyah, ya ce musibatun tuqbilu biha ala Allah, bala'in da zaka sadu da shi ya mayar da kai ga Allah, to wannan bala'i khairul laka min ni'ima tunsika dhikrallah, ya fi maka ni'iman da za ta mantar da kai addinin Allah. Wani wadata sai bar addini, sai dinga ganin shi ai ba zai shiga matsala ba. Ka shiga bala'i ya mayar da kai bin Allah, ka karyo ko ciwo ko talauci ko matsatsi, ka gano Allah ka bari ka dawo ga Allah, ya fi maka ni'iman da za ta kangarar da kai. Ya kula Ibn al-Mu'tazzi, Allah ya ji kanshi, al-hawadithu mumiddatun, al-hawadithul mumidda, abubuwa da suke faruwa masu cutarwa ko masu azabtarwa, maksabatul li hududin jazila, hanya ce masu samar da rabo ne mai yawa ga wanda ya koma ga Allah. Amma a samu matsatsi na yunwa ko matsatsi na ciwo ko matsatsi na bala'i ya sanya mutane su karyo su dawo ga Allah, to wa'annan musibu sun zama alheri ga mutane. Daga cikin alheri da kan samu mutane ga matsatsin aka koma ga Allah, sawabun muddakhar. Hadisai da yawa aka yi dai, in an karanto su duka wurin ba zai ɗauka ba. Na farko kenan, za a samu lada tanadadde na duniya da lahira. Na biyu, za a samu tatahirun min zambi, za a kankare zunubai. Kamar yadda in kuna karatun iksiri kun ga akwai zunuban da a duniya nan ana iya yafe su. Akwai wasu zunuban ana kankare su a kabari saboda mashkilolin da ke cikin kabarin ɗin, za ku ga bayanin da yawa. Akwai musibun da a filin alkiyama ake kankare su. To wanda jarrabawa zunubansa ta kai filin alkiyama, ba abun da zai kankare ta sai wuri ɗaya, sai dai jahannama. Yanku aka ce za ka je ka zauna zaman kurkuku a jahannama, to duk inda taɓewa take kuwa ka gama taɓewa, ko da mutum zai fita. Yau dai ka kalli ‘yar wutan nan ta duniya, ko yaya ta lashe ka, yana da kyau an ce mutane sun ƙone ka je kai kallo, ba kallon ka ga ƙonewan wuta ba, ainihin ka ga irin yadda wuta take bala'i. Ko kwanan can wasu yara sun ƙone a unguwar nan, na ga da dattijo ma wajen kusan mutum, haka aka zo da su barakan barakan, sun ƙone sun ƙone ta kai sun ƙeƙashe ba su lankwasuwa. Haka aka zo aka aje gawawwaki su uku ne in ba na manta ba. Haka a jikin kai musu sallah, ana sa su gaba komai ko babu, saboda sun ƙone ƙurmus. Yan muntuna ba su kwana suna cin wuta ba, yan muntuna ne, yan muntuna suka cikin wuta. Aka ce mutum zai je wuta, akwai zunuban da sai a wuta ake goge su. Ka ɗauka ko mutum bai kafirta ba a wannan laifi, to fa sai an goge shi, ba dama ka tafi aljanna da wannan zunubi. Wa in ma musifu na duniyan nan ka koma ga Allah akan kare maka wasu, tunda abun da yawa.
Wasu kamar yadda na faɗi ko yadda malamai suka faɗi, ni na zo da labarin a kabari. Akwai wajen interview ɗin kabari da sauransu akan samu wasu. Wasu kuwa sai a filin alkiyama. Tashin hankalin filin kiyama ne, irin firgicin da aka yi da irin wani abun ɗin, sai ga wani nasa ba masu ƙarfi ne ba, akwai nau'in su suka kware. Amma wasu kan in an je na aka gama hisabi da zunuban nan, ba inda za a wanke su sai dai a jahannama. To kaga mutum ya samu gafaran wannan ta dalilin tuba, ai ya samu. Yasa na ce muku na uku kenan ko? Na ɗaya lada, na biyu kankaran zunubai, na uku watan bihun min ghafala, na fargar da mutum daga shagala. Na huɗu ko wa ta'arifun bi qadarin ni'ima, mutum zai san girman ni'iman Allah. Na biyar wa aunun ala muqara'ati dahari, wannan zai taimaki mutum yayi fito na fito da zamanin nan har ya iya yaƙan ransa, ya yaƙi fitintunun da ke cikin wannan zamanin ɗin. To wannan su ne abubuwa guda shida in ji Ibn al-Mu'tazzi, abubuwan da amfani fa'idoji a ainihin me yake da suna jarrabawa. Ara'aita kaifa tatahawwalul musiba, ai kaga yadda musiba ke juyewa ahyanan ila ni'ima. Wani mai waƙa na cewa in kad yun'imu Allahu bil balwa wa in azumat, Allah kan ni'imtar ta dalilin bala'i, ko da bala'in ya yi girma sai ya koma ni'ima, har ya karyo mutum ya maido da mutum zuwa ga Allah. Wa yaftalillahu, Allah kan jarabci ba'dul qaumi bin ni'ami, ni'imar sai ta halaka mutum. Ya Abdallah, la ya ta'azamu farahuka li ni'ima, kada murnarka ta yi girma ga ni'ima, kada ka samu ni'ima har ka rasa inda za ka sa kanka. Zai hankali, wannan ni'iman tana iya zama bala'i. Nazalat bika faqad yakunu fiha ma yangisu alayka aishuka, a wannan ni'iman ya zama akwai abun da ke takura rayuwarka fi ma ba'du. Ko tambayi tsofaffi za su gaya muku da dama ran da zai yi aure yana murna, ya rasa inda zai sai kansa, daɗin duniya ya ishe shi. Yanzu yana nan a gefe yana wayyo Allah, da na sani da ban shiga ba. Wannan ba su gaya ma a ido, ido da ido, amma kuka koma gefe suka fuskanci ba isgilanci za su yi maka, za su ce maka ni ɗin nan yanzu ga abun da nake ciki. Wancan zai gaya maka magana ce ba za ta faɗu ba yanzu. Ba da haka da ce to ni ɗin nan yanzu ga halin da nake ciki. Amma ranar da aka yi auren kakka ga murna, kakka ga dukiyar da ya kashe, kakka ka ce a yi sannu sannu kaffa kaffa, sai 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 in ji masu kai taki gona. Faqad takunu min asbabi sa'adatika, ta iya zama dalilin rabotanka. Wala taktarra an tahasu da sahiba ni'ima, kada kai bakin ciki wa mai ni'ima. A anta taraha kadhalika, kana kallon yin duk inda ya buɗa tafiya take, yi a hankali. Wa qad takunu indahu bi khilafi nazaratika. Allah ya san halin da yake ciki. Ba kamar yadda kana ga duk ina gaba yake gaba yake, kakka tauna halin da yake ciki. Kila da ka san halin da yake ciki ka kuma ce kwanda kai da babu. Wa min uyunil hikam, yana daga cikin hikimomi an ce rubbama hasudin alaraka, da dama wanda ake masa bakin ciki akan yana da shi, huwa shaqa'uhu, shi wannan abun da ya samu shine halakarsa, yana zaune lafiya ya ɗauko halakarsa. Wa marhumin, akwai wanda ainihin aka rufa masa asiri, aka jinƙayansa, aka warkar da shi min suqumi, wa huwa shifa'uhu. Ainihin mahrumin da aka ce ko ba marhum, marharumin, mahrum, ku gyara shi. Wa mahrumin ainihin min suqumin huwa shifa'uhu, kuma shine warakarsa, rashin lafiyar nan nasa shine asali. Wa magabudin, da wanda ainihin ake masa murna ake so a kai shi bi ni'ima, hiya bala'uhu, ita ce ajalarsa. Abubuwa bil aksina. Eh, da dama wanda yake bai da lafiya, an hana masa lafiya saboda ciwo, alhali warakarsa ne, wannan ciwon ya hana wani bala'i ya faɗa masa.
Wani mai waƙa akan haka yana cewa domin in abu ya dami mutum ba yadda zai yi, sai dai ya zuba baitoci. Yace tajril umuru ala hukmil qada'i. Abubuwa na gudanawa kaman yadda Allah ya yanke su. Wa fi tayyil hawadisi mahbubun wa makruhu. Cikin abun da ke faruwa akwai soyayye, akwai abun ki. Wa rubbama sarrani ma kuntu ahdhiruhu. Sau da dama abun da nake tsoro sai faranta min rai. Na ɗauka abin in ya zo zan halaka, sai ya dada dabi. Wa rubbama sa'ani, sau da dama ma bittu arjuhu, abun da na kwana ina buri in yi shigo hannuna yakan ɓata min. Ya banal islam, ya ɗan musulmi, ma'ana abin da ke magana, kada ka kyamaci rayuwar da kake ciki, ka gode wa Allah, ka nemi yadda Allah da rayuwarka. Hal tadhunnu bi rabbika hina yabtalika adh-dhulma? Shin ka tadhunnu bi rabbika adh-dhulma? Shin kana ga Ubangiji ya cuce ka ne lokacin da ya jarabce ka? Hai, bai ƙawata ka ce eh ba ko? A'a, duka gaba ɗayan mu. Yayin da Allah ya ɗoro ma jarrabawa, bai cuce ka ba. Bai cuce ka ba, kai abin da ya ɗoro maka haka. Wa bi adalihi qamatis samawati, amma kana magana haka, da adalcinsa da gaskiyarsa ne sama da ƙasa ta tsaya. Wa hal yaridu bi khatirika hina yaqdiru alayka rizqaka al-bukhl? Hal yaridu bi khatirika al-bukhla? Shin kana ɗaukan rowa ne lokacin da Allah ya kuntata maka arzikinka? Kana nufin Allah mai rowa ne? Fakalla. Wa huwa al-jawwadul karim, kakkamanta shine mai kyauta mai karanci. Isma ma qalahu al-arifuna, kaji abunda masana Allah suka ce. Qala ibn al-qayyim rahimahullah, min tamami rahmati arhamar rahimin, daga cikin cikatar rahaman mai masu mai rahama, masu rahama, mafi rahaman masu rahama, tasalitu anwa'il bala, ya ɗoro maka nau'in bala'i alal abdi ta dalilin zunubanka. Fa innahu a'lamu bi maslahatika, Allah ne ya san abun da yafi dacewa da kai. Fabtila'uhu lahu, jarrabawansa gabawa, wamtihanuhu wa man'uhu min kathirin, da hana masa nasaran abubuwa da yawa, min agaradihi wa shahawatihi, min rahmatihi, rahama sa ce masa, min rahmatihi bihi. Zai ɗora masa wani jarraba, zai ɗora masa wani wadata, zai bashi wani kaza, zai bashi. To yana daga cikin mutum in ka ganka a jarrabawa, to ya tare ma abubuwa ne da yawa. Abinda aka kawar maka da shi, shi ya fi girma. Ran nan ba ku manta na ba wani misali da safe ba, ka je gida ka tadda ɗakin ka ya ƙone. Daga nan sai ka gode wa Allah da Allah ya sa baka ciki. Don da kana ciki ai ba labari. Yanzu lafiya lafiya ana jejanta maka ce ka ce alhamdulillah, ka gode wa Allah ba na ciki. Wani wuta ta ƙone da shi na ciki. Ya yi ƙurmus. Amma kai saboda ni'imar Allah aka kawar maka da wancan, aka bar maka wannan karan ɗan karikitan ka ne ko ne kawai. To da dama haka yake.
Bayanin da aka cikin karatun jiya.
Eh.
Idan aka ce a gida kai ne talaka, za ka cewa kowa ya ce kowa da ce a kawo wa wani, ba ya ce a kawo wa wani. Kaga an cire maka wannan ba ni ba da kai. Amma in kai ne aka kawo ya kai, dalilin wannan ma ko kana iya tsine ma ko wani ya tsine maka.
Ya gaskiya ne.
Ta ce kai kaza ba ka zo, ko ta sa kai kaza, ko ka ɗiba ruwa ne ka ba da. Duk wannan nauyin kanka zai dawo.
Gaskiya ne.
Kan da ma cire maka wannan.
Abin da yake so ce sau da dama za ka ganka talaka, sai ka ga Allah ya sauƙaƙa maka abubuwa baka san an sauƙaƙa maka ba. Duk gidan za ka ga mamanka na tausayin ka, babanku na tausayin ka, wane ne na tausayin ka, amma mai arzikin cikin ku za a zo ana ce ka gaishe matsiyaci, ka je ka ba wani kaza, ka zo ka yi wa wani kaza, idan baka yi ba ka shiga uku. Kowa gani yake kai ne dalilin hana mashi arziki. Dan haka baka da kwanciyar hankali, kuma ba wani abu jama ba wannan abun hannunka. Da ba ka da shi ba mai ce ma ukun. In ma ka zo du'a ya ake maka kai a don a samu a rabu da kai. Allah kiyaye, Allah ya buɗa maka, Allah ya buɗa maka, sai an jima. Amma wannan biti da kulle ake maka. Wannan haukan dukiyan ka ya zauna, in kai magana ya tsine ma daga sama har ƙasa. Kai ba Yahudi ne, baka san taimakon yan uwa ba.
Ije haɗa ku da babanku, ije haɗa ka da mamanka. Yasa ana magana da zaka tadda attajiri ya fi tashin hankali daga mai kuɗi, daga talaka. Hakan kana aiki, in ka taka wani wuri na aiki, to duk abun da aka taso a gida idan ba a yi ba kai ne. Kai ke da zunubi, kai ke da laifi, to haka lamarin yake. Don haka an ka ganka talaka dai ka gode wa Allah, an ka ganka attajiri sai ka riƙe, Allah ya jarabce ka.
Akwai bambanci tsakanin ibtila'i da jarabawa.
Duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Wani lokaci mutum, ba ma wani lokaci ba, laifi ne mutum yake da shi. To shi kenan sai Allah ya ɗoro masa wannan jarabawa. Ya zai haƙura? Ina haƙuri ya koma ga Allah, sai ga an narkar da zunubi. Kaga ya zama jarrabawa, ya zama ibtila'i, duk ɗaya ne, ɗaya ɗaya suke. Larabci ne duka. Eh. Na'am. Eh, shi ne ma. Nafsu ce, ai dama akwai ayoyi da dama ce ma aka ba su saboda a faɗi abin a dunkule a neme su a cikin Alƙur'ani. Shi ne da yake cewa shi Ibn al-Qayyim wa min tamami rahmati arhamar rahimin ko na sani da baya na dawo. Taslitu anwa'il bala'i, bullo wa mutane da nau'ukan bala'i alal abdi. Fa innahu a'lamu bi maslahatihi, shi ya san gyaruwarsa, shi ya san alheri gare shi da ya kwanto bala'i. Fabtila'uhu lahu wa imtihanuhu wa man'uhu min kathirin min agaradihi wa shahawati min rahmatihi bihi. Ka je kai jarrabawa baka ci ba, ka ɗauka rashin cin jarraba na alheri ne a gare ka. Duk inda ake bi ka bi, ka je ka yi interview an gama, kana ga alama muna muna, kada ka dawo kana ce an yi son kai. In ma sun yi su da kansu, kai dai ka san Allah ne bai baka ba. Idan Allah ya baka ba wanda ya isa hanawa, dole abun da zai zo hannunka. Walakin al-abda li jahlihi, sai dai bawa saboda jahilcinsa wa zulmihi yattahimu rabbahu bi ibtila'ihi. Ko na sha an sha tambaya da ce to mallam ne dai ka gani ina sallah, ina azumi, ina qiyamul layli, ina kaza, har yanzu ina cikin wani hali. Ce ikon Allah, kai baka san kana aikata zunubi ba, shi gane yake baya komai. In sallah kaɗai aka ce kai, ba hana maka wasu abubuwa ba, ba hana ma kaza ba, ba hana ma kaza ba, ba hana ma kaza ba, sannan sai ga mutum yayi turos. Kuma sallan ma ka yi sallah ne kenan don a baka kaza, ba saboda Allah kai sallah ba. Ba saboda Allah kake wannan azumin ba. Ina zaton wannan azumin da kake yadda Allah kake nema. Kana azumi ne don arzikin ka ya dawo, kana azumi ne don kan masifa ta same ka, kana azumi ne don neman yadda Allah. To saboda haka nan, saboda jahiltar mutum sai dinga yattahimu rabbahu bi ibtila'ihi wala ya'lamu. Na'am.
Shin ba Allah ya fi jarabta bayansa da ya fi son su ba?
Eh, to ai wannan kana kaman kana ƙara taimakon karatun ne. Yana jarraba su, ba wanda bai jarrabawa. Yana jarraba musulmi, yana jarraba kafiri. Saboda haka nan in ya jarraba kafiri don ya tabbatar da kafircinsa ne. Inda wani ne sai ya karyo, da zai karyo ya shiga cikin musulunci ya huta. Ya zama ni'ima a gare shi. Yana jarraba mumini don ya karyo saboda laifuka da yake yi manya-manya. Ya bi Allah sai Allah ya kai masa su, ya samu zuwa lahira lafiya lafiya. In ko ya bi bin Allah ya koma ‘yan shirke-shirke, ya koma tsafe-tsafe, shi kenan ya halaka. Haka ibtila'i yake. Wala ya'lamu ihsanahu ainihin ilaihi bibtila'ihi wa imtihanihi. Ma'ana yattahimu rabbahu bibtila'ihi wala ya'lamu ihsanahu ilaihi, bai san kyautatawa zuwa akai zuwa gare shi da aka ɗoro masa wannan jarrabawan ba. Wa imtihanuhu fa hadha min tamami rahmatihi bihi la min bukhlihi alaihi, ba rowa akai masa ba. Kaifa ya za a ce Allah ya rowa? Wa huwa al-jawadu al-majidu alladhi lahu judu kulluhu wujudu jami'il khala'iqi, kyautan halittu gaba ɗaya fi jambi judihi, in an kwatanta shi ga kyautan Allah akalla min zarra, bai kai kiyashi ba fi jibalin duniya, a duwatsun duniya. Yau ka dubi da kiyashi, in ɗan mutum ne kana kan dutse za ka shi ɗan cikin da kyar da kyar kake hango shi wuri malihi.
Wa min rahmatihi, daga rahamar Allah subhanahu bi ibadihi, an naggasa alaihim dunya, ya tukuikuya musu da duniya yadda suke so ba su samu ba. Li alla yaskunu ilaiha, don kada rayuwarsu ta karkata ga duniya. Don da dama akwai wasu inda yana samu, ina samu, nesa yake da Allah. Wala yatama innu ilaiha, kada hankalinsu ya nutsu da duniya. Wayar gabo fin na'imil muqimi, su ci gaba da kwaɗayin su nemi ni'iman gaske ba wannan mai rushewa ba, fi darihi wa jiwarihi. Fasaqahum ila zalika, sai Allah ya koro su zuwa ga ni'imansa bisiyatil ibtila'i, da bulalan jarrabawa wal imtihan. Faminhum liyuti'a famana'ahum liyuti'u liyu'tiyahum, ya hana musu duniya ne don zai ba su lahira. Wabtalahum liyu'afiyahum, ya jarraba su don ya warkar da su. Kai amatahum liyuhyihum, ya ma kashe su ne don ya raya su. Na'am. Dan daga murya kaɗan. Mutuwar da ake. Akwai yawan wanda ake aikata. A ita mutuwan wa'azi ne, mutumin kirki zai mutu, mutumin banza zai mutu. Ba jarraba ba, annaba ma suka mutu. Mutuwa dole ce, sai dai a wani hali mutum ya mutu shine matsalar. Sannan mutuwan nan mu masu rai ta ƙara mana wa'azi. Da wane ya mutu ka daina aikata kaza, ka daina aikata kaza da kake yi. Da wane irin wannan mutuwa a yanzu kana iya aikata kaza da can ka kasa. Yasa aka ce lidabluwakum ayyukum ahsanu amala. Amma ba ta mutuwa ba ta da magani, dole kuwa zai mutu. Mutumin kirki zai mutu, mutumin banza zai mutu. Illa ita wata tunatarwa ce ta inda mutum zai canza rayuwarsa. Nas'alullah al-falah wal fawza bi jannatin na'im, wa na'udhu billahi min mawani'il falah fi dunya wal akhirah.